Malamai su zama ƙudwa linnas. In an ga ana ɓarna, su haɗa baki su yi magana, domin in ana ɓarna malamai ba sa magana, mutane za su ɗauka yin haka nan kuma addini ne. Sun ka haɗa bakinsu sun ka inkarin ɓarna, sun ka haɗa bakinsu suna karkatar da 'yan siyasa tun kafin su kansu su zama 'yan siyasa. Domin fatanmu ma nan gaba malaman su shiga su yin siyasa kai tsaye, ba da sunan ƙungiya ba fa, domin ƙungiyar da aka yi ta wa'azi kuma kar ta koma campaign. A'a, daga kowane a fito da malami ya zama gwamna, ya zama kaza, ya zama kaza. Ina kuke? Reverend ko pastor ya zama muku vice president, ina kuke? Ko bai zama ba? Kuma sai da ya bada sharaɗi, ya ce ranar Talata coci zan je yin wa aiki, ba gwamnati ba. Aka rattaba hannu aka bashi gwamna reverend ko reverend ba na farko ba ma kenan. To me yasa ba mu da malaman mu suna siyasa? Me yasa? Domin alal aqal malami duk yanda yake, in dai malami ne, ba zai saci kuɗin ku ku ji yana Miami ya je yin hutu cikin tsiraici ba, ba zai saci kuɗin ku je Swiss Bank ya ajiye ba. Mafi tsanani zai je umra ne ya dawo, ko ba haka ba? Iyakanta kenan, zai je ya dawo. Saboda haka kafin wannan malamai ya kamata su shiga siyasa. Lokacin ya kawo ƙarshe. Malamai su haɗa kansu